Magana ne na fahimta, ana magana ne na hujja, ana magana ne na addini. Idan da kowa zai iyar ma fahimtansa ba tare da an ci mutuncin kowa ba, a bar mutane su yi alƙalanci su fahimta da kansu, har ga Allah da za a samu sauƙi cikin abubuwan da ake samu na wato rikice-rikice a cikin addini. Allah ya saka ma Sheikh Abdul Fati da alheri. Akwai maganar da Sheikh Abdul Fati yayi, to na san wani kila zai fahimci wannan maganan a ta wata fiska. To don haka zan maka istidraki kai wanda zaka fahimta ta wani fiska. Yayi bayani akan duk zawayanmu, duk zawayanmu babu zawiyan da zaka je ka samu wani ya kunna sigari yana sha a waje. Ya ce duk zawayanmu babu. Ya ce amma abun mamaki wasu zaka ga a gefen masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a gefen harami suna su'ul adabi na irin waɗannan abubuwa. To ba wai ana nufin a bisa yadda na fahimci maganar nasa kuma hakan yake ba, ana nufin cewa zawiyoyinmu sun fi wannan waje da ya fi ko'ina tsarki a duniya ba. Zawiyanmu bai kai ƙuran duk duniya, babu wani gurin da ya kai ƙuran da ya tashi a garin Madina in ba Madinan ba. Ana magana ne akan yanda wato muridan Shehu Tijjani suke ihtifazi da alfurman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A Madina kan sai dai zuciyarsu ma ya kekkece ya farfashe saboda soyayya, ba wai ma mutum ya je ya yi tunanin ya aikata wani abu wanda munkari ne wannan abun, ko haramun ne wannan abun, ko bai dace ba wannan abun. Amma Madinan manzan Allah ita ce gaba da ko ina a duniya. Madinan manzan Allah ita ce tafi ko ina falala a duniya, har Ka'aba bata kai Madina ba. Allah ya kara mana san manzan Allah. Sannan cikin bayanan Sheikh Abdul Fati ya yi bayani akan yanda muridan Shehu Tijjani ya kamata su tsaya wajen kulawa da abin da aka raine su akai. Shehu Tijjani shine shugabanmu, malaminmu, jagoranmu, shehinmu, ƙuduwanmu. Walaysa lil muridi gairu zalwali ma'ar rasuli summa maulahu ali. Shehu Tijjani ba annabi mu ba ne da aka turo mana. Bayan manzon Allah ba wani annabi. Shehu Tijjani ba wani sabon shari'a ya zo da shi ba wanda yake kishiyantar shari'ar manzon Allah. Shehu Tijjani imami ne, malami ne daga cikin malamai. Kamar yadda mai bin Imamu Malik zai ce ni dan Malikiya ne, mai bin Imamu Shafi'i zai ce ni dan Shafi'iyya ne, mai bin Wahabiya zai ce ni ba Wahabiya ne, saboda ya yarda da ma shi ba Wahabiya ne ala lisanihi. Ai naqilul kufri laysa bi kafir. Kai kake an gane ko? To haka shi ma mai bin Shehu Tijjani da ya ce shi ba Tijjani ne, yana nufin Shehu Tijjani malaminsa ne, Shehu Tijjani imaminsa ne, ya shiga makarantar Shehu Tijjani, ya karɓi admission, ya ga dokoki da sharuɗan na cewa ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, kuma zai na kaza, zai na kaza, ya yi signing, ya mayar da form, ya karɓi admission, ya zamanto muridi. Wannan shine kawai, ba ana nufin wani sabon abu ba ne. Shi yasa idan ka shiga zaka ga iya abin da ake, abin da manzon Allah ya zo da shi. Istighfari, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Akwai ingantaccen ruwayan Abu Dawud da yake da wannan sigar na astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ilaha illa Allah, wannan kuma sanannen abu ne wanda har wanda yake musun ma ya yarda da la ilaha illa Allah ita ce tafi. Afdalu ma qultu wa ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Man qala la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Sai kuma salatin annabi. Salatin annabi kuma babu mai musun salatin annabi. Wajibi ne ma salatin annabi a rayuwar mutum ko da sau ɗaya ne, amma mumini kullum cikin salatin manzon Allah yake. To kaga wannan ba abu ne sabo wanda za a ce wani bakon abu wanda dalilinsa zai zama to laifi ba, sai dai ma dalilin sai zama ya ƙara ɗaukaka darajar mutum zuwa ga saduwa da Allah. Sai ok, to bari idan aka zo ƙarshe sai a amsa. To bari mu zo ƙarshe sai za a ba da dama ko mutum biyu sai su yi tambaya sai a amsa a tashi. Sannan na gaba ya yi bayani akan muhimmancin ilimi da kuma yanda za mu koma mu san ainihin magabatanmu akan me suke. Ya ja mana baitocin Maulana Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas, talahul fatal ma'amunu jaharan wa yaqzatan fada ba'da haza kullu qila wa qala, ko kamar yanda dai gashi na Shehu Abdul Fati ya jawo mana baitoci na Shekul Islam da yake nuni zuwa ga riko da Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma ya yi mana ishara zuwa ga hatsarin masu aƙidan ƙur'aniyun. Kuma wannan suna ma na ƙur'aniyun ba ku dace da wannan sunan ba. In dai za ku na musanta maganan manzon Allah, wallahi ba ku dace da wannan sunan ba, ku canja suna. Saboda manzon Allah da kuke karanta alƙur'aninsa, kuna karantawa ne kuna nuna cewa manzon Allah bai yi bayanin ƙur'anin ba. Idan da akwai wani hadisin da ku kuka yarda da su daga manzon Allah, ku zo ku faɗa mana irin nau'o'in hadisan, ku ce a'a, mu muna da hanyar tantance hadisi wanda muka yarda da shi. Amma babu yanda za a yi ka ce babu wani hadisi da ya inganta daga manzon Allah, ko Bukhari ƙarya ne, Muslim ƙarya ne, kai da iya hadisi da iya Qur'ani ka yarda, a lokaci guda kuma kai ka zo kana fassara mana a hadisi a harcenka da san ranka, kuma kana son a yi imani da abin da kai kake faɗa. Ina na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Ba Allah ne ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu ba? Abinda manzon Allah ya zo muku da shi, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Wa adi'u Allah wa adi'u ar-rasula, man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Allah ya ce a ji daga annabi, annabi yana faɗa, yana umarni, yana hani, yana da sira, yana da ɗabi'a, ya ce a yi masa biyayya. Kai kuma ka ce da iya Ƙur'ani kai imani, kuma kana so yadda ka dafa addinin a ci addinin a haka, ka zo ka ce a'a ai wa yas'alunaka anil mahidi, ka kawo wani fassaran gatari. Waye ya maka wannan fassaran? Kai ɗin waye baka dama ka fassara shi da abin da ka fassara da shi ɗin? Kaga irin wannan wato kuskure ne ma, wato kiransu da Qur'aniyuna ma wani abu ne mai nauyi, amma tunda haka suka ambaci kansu, shikenan, a babin zamantakewan zaman lafiya sai a ambace su da shi. Amma gaskiya manhajin Alqur'ani yana tafe ne tare da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su rabuwa. Annabi ya ce da alƙur'aninsa da sunnansa a tare suke tafiya. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abadan, kitaballahi wa itrati. A wani ruwayan kuma kitaballahi wa sunnati, lan tadillu ba'di, kitaballahi wa sunnati. Saboda haka don Allah, waɗannan mutane da suke rikita kwakwalan al'umma, suke kawo rikita rikita cikin al'umma, su kamar yadda Sheikh Abdul Fati ya faɗa, su iyar ma abin da suke so su iyar, amma kar su zagi malaman musulunci. Kuma ma ba ma zagi malaman musulunci bane abun bakin ciki. Manzon Allah ya faɗi magana, ka zo ka juya maganan, ka ɓata maganan, sannan kuma ka ƙaryata maganan. Ƙaryata manzon Allah zagin manzon Allah ne. Mu a gurinmu ba ku da maraba da waɗanda kuke cewa suna taɓa alfurman manzon Allah, saboda ku ɗin ma maganganun manzon Allah ne kuke jawo shi, ku ɓata ma'anansa, ku fassara, ku jawo addini, ku ɗabbaƙa shi akan su son zuciyanku, ku nuna wa mutane. Yana da kyau wannan abubuwa da Sheikh Abdul Fati ya faɗa mu ankara da su. Sannan kuma na ƙarshe cikin ta'alikin da zan masa shine bayanin da ya yi akan wato waɗanda su suke jawo waɗannan mutane suna daɗa ƙaimi cikin al'umma. Ka ɗibo abubuwa marasa lissafi na rashin imani da rashin tunani da rashin sanin girman manzan Allah, ka zo ka ƙaƙaba ka ce haka manzan Allah yake. Wannan dukka ba daidai ba ne. Ka zo ka yi tawili a yanda kake son ka yi tawili, in an zo gaban manzan Allah ka ce ba za ka yi tawili ba, za ka ɗauke shi a yanda ya zo. Shi kansa wannan hadisi da Sheikh Abdul Fatih, hadisin nan, wannan fitinannen hadisi da ya fitina al'ummar musulmi na inna abi wa abaka finnar, wannan hadisi fa malamai sun masa kyakkyawan fassara, amma ba su taɓa ɗauko kyakkyawan fassara nan sun ɗaura shi domin su hange shi a matsayin haka ba. Su dai kawai a yanda ta zo a haka za a ɗauka. To kaga dole ana haifar da waɗannan abubuwa cikin amawa da cikin jahilai. Saboda haka kamar yadda Sheikh Abdul Fatih ya faɗa, mu dai muna nan akan abin da muka samu magabatanmu a kai. Muna nan akan ganin girman manzon Allah, ganin girman iyalan manzon Allah, ganin girman sahabban manzon Allah, ganin girman malaman musulunci, kara alfarman Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Mu ba 'yan ƙalaƙato ba ne, mu ba 'yan tasina ba ne, mu ba 'yan ƙur'aniyuna ba ne wanda suke kiran kansu ƙur'aniyun, mu ba 'yan shi'a ba ne, mu ba masu taɓa alfurman manzon Allah ba ne, ma'ana waɗanda suke kiran kansu wahabiya ko salafiya ba. Mu dai muna.
Son mu zamo ummatan wasatan, ummatan wasatan, kuma haka malamanmu suka bar mu akai. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya shirya mu, ya tabbatar da mu akan gaskiya. Kuma kamar yadda Sheikh Abdul Fati ya faɗa, insha Allah muhadarat da suna zuwa akai akai bi iznillahi, ba tare da yankewa ba. Duk juma'a insha Allah, kafin juma'an ta zo da a sanar da cewa za a yi muhadara kaza, kafin juma'a ta zo za a sanar da cewa za a yi muhadara kaza. Akwai malam da ya ce yana da tambaya, to za a ji tambayan naka, waɗannan shehunai da su amsa. Amma lokaci yayi, za iya tambayan da za mu amsa iya zuwa nan da minti 6 ne an gama duk abin da za a yi. Ƙarfe 9:10 sai mu yi sallah, sai mu yi sallah. Bismillah.
Daman tambaya na kan irin ziyara da aka ce na waliyyi. Aka ce ba a zuwa ziyara na to me zan ce kenan tsakanin bambancin ziyara haka kawai? Yana bambantuwa ne ta hanyar niyya ne ko kuma kawai ziyara
So, Sheikh Abdul Fati cikin jawabinsa ya yi bayani akan muridan Shehu Tijjani. Daga cikin sharadi, muridin Shehu Tijjani baya zuwa ziyara. Ziyaran nan kuma ba ana nufin ziyarar neman ilimi ba ne, ba ana nufin ziyarar sada zumunta ba ne, ba ana nufin ziyaran dan wani babban malami ne da ka wuce kawai ka gaisa da shi saboda yana da ilimi yana da ana nufin ziyara na ka je neman albarka na madadi. Kusan da albarkan da madadin, wato kusan madadin fassara shi da Hausa sai dai suna da taraduf. Madadi shine neman wato saduwanka ya ƙare ka cikin saduwa da manzon Allah da Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da Allah yake saukarwa na al'azwaq da al'ahwal da waridatul ahwal da makamantansu. Amma dai ina ganin zan mayar ma Sheikh Nasir inda bayanin da zai ƙara sai ya ƙara, sai kuma ka amsa tambayar ɗayan tambayar da za a yi
Wannan tambayar, bismillah, ka amsa shi tambayar da yake yi cewa mutum yana malikiya zai yi tijjaniya ko kuma ka gane, to shi ne.
Allah ya saka shi alfati da alkhairi, ya saka wa Sheikh Junaid da alkhairi game da wannan taliki da ya yi game da karatun Sheikh Abdul Fati, kuma taliki ta fita fes. Shi dama dukkanin magana idan an faɗe shi to kwakwale biyu suke. Akwai wanda shi ya zo ne ya karɓi gaskiya, to shi yakan fahimta. Akwai wanda shi kuma ya buɗe kunne ne yana jiran ya samu wajen ɓata, shi duk gaskiyan da aka faɗa ɓata yake. Shi yasa zaka ga wani ya riƙe hadisin manzo Allah, amma da hadisin zai kai shi zuwa ya faɗi mummunan magana a ga janabin manzo Allah, kuma alhalin hadisin bai tare da shi. Wani ma ayan alqur'ani zai ɗauko ya karanta kuma ya fassara ta mummunan fahimta, kamar irin su ayoyin alqur'ani na wajadaka dallan fahada. Kaga ga irin su zaka gansu daban-daban daban. Allah ya tsare mu. A batun ƙarin haske game da tambayan nan na farko da na biyu, wanda yake tambaya na cewa menene bambancin ziyarar madadi da ziyara kuma wacce take ta sunna. Shi da ma ziyara kala biyu ne. Akwai ziyaran da mutum zai yi shi wanda yake kawai ziyara ce ta shari'a. Ka tashi ka je ka ziyarci abokinka, wannan ziyara ce ta shari'a. Ka tashi ka je ka ziyarci malaminka, ziyara ce wacce take duka shari'a ya halatta shi. Ka je ka ziyarci marar lafiya, duka yana da falalansa, har ma mutum zai samu aljanna in mutum ya tashi ya ziyarta. Manzo Allah ya ce a hadisi sahihi, Allah yana da wasu mala'iku da wakilta su, idan mutum ya tashi zai ziyarci dan uwansa, mala'ikan dai na faɗin cewa ibta wa tabat mamshaka wa wajabat lakal janna, ka dace ka samu aljanna dan ka ziyarci dan uwanka cikin Allah. Kuma ko da wannan din ba na Allah ba ne, amma ka ziyarce shi kai dan Allah. To amma ziyara na madadi, kamar yadda aka sani, shine ziyara na mutum ya nemi ƙari a cikin sairinsa na Allah, abin da ya shafi wurdansa da sairi na tafiya zuwa ga hadar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan a cikin tsarin ɗariƙan shi Tijjani babu shi. Shi ziyara asalin kankin kansa ba wajibi ba ne. Shi ziyara mustahabbi ne, abu ne wanda yake mustahabbi, bai zama wajibi ba. Amma idan mutum ya tashi yi shi, ya aiwatar da sunna. Amma kuma shi kuma ziyara na madadi, shi kuma babu shi a ɗariƙan Shehu Tijjani, sai ga muridin Shehu Tijjani, muƙaddamin Shehu Tijjani. Wannan shine abu na farko kenan. Amma kuma ziyara zuwa ga mutanen banza, shi ma akwai bambanci da ziyara zuwa ga mutumin kirki. Allah ya taimake mu. Sannan kuma amsa na ƙarshe wanda ina ga Shalfati dai amsa insha Allah.
Na'am. Eh, niyya ne, niyya ne, niyya da aiki. Eh, niyya da aiki.
Ai duk wani aiki da zaka ga ya zo, niyya ne kawai zai bambanci. Wannan shi ne insha Allah. Tambaya na ƙarshe na wannan bawan Allah da ya akwai malamin da ya tambaya yanzu, mutum wai yana malikiya ko akaron kalla zai yi tijja.
'Yan Najeriya.
Eh, a wannan kana maganan garbu Ifriqiya ne. Dai sosai na fahimci tambayar kanto. Wai wanda baya malikiya zai iya yin ɗariƙan Tijjaniya? Ka san mu da yake nan muna garbu Ifriqiya, sai ya zama na cewan mazabar da ta zamanto mana ita ce take rinjayen kowane mazhaba a nan, za ka samu malikiya ne. Kamar yadda ka tafi a Sharqul Ausat, wajajen Larabawa, za ka samu mazhabar da take ra'iza a can kuma za ka samu mazhabar Shafi'iyya ne. Idan ka tafi irin su Masar, su sauran gurare, kamar ka tafi kuma yankin Alkhalij, irin Saudiya, a Qatar, Al-Bahrain da sauransu, nan kuma za ka samu mazhaban Ahmad ibn Hanbal ne, Hanbaliya ne. In ka tafi irin su can wajen Mawara Annahar, kamar abin da ya shafi irin su misali Malaysia, Indonesia da ƙasashe masu tantan, Afghanistan, Pakistan, India, can kuma za ka samu Hanafiya ne suke. To a wanda ba malike ba zai iya yin Tijjaniya? Ƙwarai, suna nan da yawa ma, suna nan da yawa, suna nan da yawa. Za ka iya samu. Azu ina tsammanin Shaman Nasir ya kira ɗaya daga cikin malaman hadisi na duniya, Muhammadu Hafiz al-Misri. Ina tsammanin Shan Muhammadu Hafiz, ban yi taƙiƙi ba, amma ina kyautata zaton ba maliki ba ne, ba Shafi'i ne. Da haka a dinga bambance wani abu da yake guda uku. Akwai bambanci tsakanin aƙida da mazhaba da ɗariƙa, an gane? Idan ka zo wajen aƙida, in ka ce aƙida, mu a aƙidan mu Ash'ariyawa ne ko Maturidiyawa. Jagororinmu su ne Abul Hasan al-Ash'ari ko Abu Mansur al-Maturidi. Wannan madarasan aƙida kenan, Ash'ariyawa ne. Sannan in ka zo wajen mazhaba, muna da mazhaban Hanafiya, Malikiya, a Shafi'iyya, Hanbaliya. A makarantar mazhaba na makarantar abin da ya shafi fiqhu, abin da ya shafi fiqhiyyat na addini, malamin mu shine al-Imam Malik, wasu kuma malamin su al-Imam Shafi'i, wasu malamin su, amma duka kuma mun yarda da su fa, duk mun yarda da su, amma mu mun tafi akan tsarin madrasan Imam Malik. Sannan in ka shigo ɓangaren tasawuf, abin da ya shafi tasawuf, zaka ga gida-gida ne, kamar yadda mazhaba gida-gida ne, a gida gida-gida ne. In ka zo ɓangaren tasawuf, zaka samu akwai ɗariƙar Rufa'iya, Qadiriyya, Naqshbandiyya, Khalwatiyya, Tijjaniya. To waɗannan duk mun yarda da su, amma gidanmu shehin mu mai mana madadi Shehu Tijjani, Tijjaniya radiyallahu ta'ala. Don haka abu uku ne zaka iya samun: ba Shafi'e ba Tijjani, ba Malike ba Tijjani, ba Hambale ba Tijjani, ba Hanafe ba Tijjani, ba Ash'ari ba Tijjani, ba Maturidiye ba Tijjani, duk zaka iya samu. Don haka bambancin waɗancan makarantun ba su sa a ce misali ba sharaɗi ba ne. Duk da shi Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu mazabansa Malikiya ce, Malikiya ce. To amma kuma dama wannan ba wani abu ba ne ga wanda duk ya tashi a abin da ya shafi al-Maghrib al-Arabi da abin da ya shafi Biladus Sudan. In ka tafi irin waɗannan guraren, in nace Biladus Sudan ba ina nufin Sudan ta yau ba, a ina nufin baƙaƙen fata namu, abin da ya shafi Biladus Tukurur. Yau wato wanda ya karanta tarihi ya san wannan, abin da ya shafi irin su Chadi, Kamaru, Nigeria, Ghana, Gambia, waɗannan duka su ake kiransu da Biladu Sud. To waɗannan zaka samu mazhabar da take ra'ida ita ce Malikiya. Kuma anan ya kamata muna ta ƙoƙarin da a ce yanzu gwamnatin mu a ce suna kula da abubuwan da suka, kun ga Morocco, kun san me yasa ku je Morocco ku ga ba a samu, ko Algeria ku ga ba a samun irin rarrabuwan kai, functions na addini? Ba wani abu ba ne. Da suka zo sai suka ce aƙidun musulunci duka suna nan. Akwai aƙidun da aka yadda da su a cikin zaure, in ji na yin izala ko zauren Ahalis Sunna wal Jama'a. Duk da mu ba ma su sun samu, amma mu mun cire su. Ai afuwa, an gane, a zaure da Ahalis Sunna wal Jama'a. To akwai a wato aka duba ɓangaren aƙida, sai Morocco da Algeria sai suka ce, to wani aƙida ne duniya ta yadda da ita? Wane ne ma imamu Ahlus Sunna wal Jama'a? Aka ce Abu Hasan al-Ash'ari. Suka ce to mu yanzu a aƙidan mu Ash'ariyawa ne. Duk wani wanda zai zo da wata aƙida To ba laifi za ka yi yin aƙidan ka a zuciyanka, amma a hukumance ba za ka raba mana kan jama'a ba. Aƙidan mu ash'ariyawa ne, ka tsaya a nan. Don haka masallatan su ma yana ƙarƙashin su, dole ka yi kira akan wannan. Abu na biyu da suka duba mazabobi, suka ce Hanafiya gaskiya ne, Malikiya gaskiya ne, Hambaliya gaskiya ne, Shafi'iya gaskiya ne da sauransu, amma wata mazhaba ce a ciki take da miza? Aka ce mazhaban Imamu Malik. Suka ce mun yadda da sauran mazhabobin, a hukumance mu Malikawa ne, kar ka zo mana da wani mazhaba ka raba mana kai. Sannan suka duba ɓangaren tasawufu, za ka samu to a nan Najeriya ma, a hukumar Najeriya, a hukumance abin da yake rubuce a constitution din Najeriya, da mazhaban Malikiya muke aiki. Sai sa in ka tafi dukkan kotunan mu, in ka je zaka ga kotunan mu da me ake hukunci? Da mazhaban Malikiya. A hukumance, constitutionally, aqidan mu ash'ariyawa ne a Najeriya. Sai sa zaka ga duk makarantu in ka je, kamar abin da ya shafi haya Islam, ana karanta maka abin da ya shafi su Jawharatut Tauhid. Yawa, yanzu ne suka shage ake nema a kawo maka wani wai Kitabut Tauhid. Eh, ka abokin shekaru, ka riƙe wannan littafin, ka riƙe Jawharatut Tauhid. Dan haka ya kamata mutane su fahimci wannan. Allah ya sa mu dace, albarkar manzala sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu alaihi sayyidina maulana.